Minal. Minal. Minal.
Sorry, hankali na ne wallahi baya nan kwata-kwata.
Ana lura da haka. Allah sa dai ba matsala ba ne.
Ɗan ba ni minti 2, wani rigima ne na ɗan kunnu.
A group ɗin naku ne ko?
Kai, Asiya da Khadija? Dan Allah dan Annabi ki dubi wani rubutu. Su me yasa suke haka ne? Dan Allah dubi.
To, wani iya shegen ake a group?
Ai Asiya kwata-kwata ba ta da hankali. Wai tana ƙoƙarin tada hankalinta akan abin da bai kai yaka ba. Me haka?
Kin ga da Asiya da Khadija ba za su taɓa bari a zauna lafiya ba. Dan su fa abin kunya gaba suka bashi fa ba baya ba.
Gaskiya dai in haka ne to Allah ya kyauta, Allah ya shirye su.
Bari in je in ga wani ƙudurin ake yi.
Yi sauri, dan ni ma kaina na fi so ki gani da idonki.
Na jin daɗin wannan harkar. Barin tashin fara kin tsadan Abdulaziz ya kusa dawowa gidan nan, idan ya zo ya tadda ni ina wannan zaman mai karɓa na a gidan nan babu shi wallahi.
Gaskiya ne. To kin ga dama ni ma akan hanya nake, na ce bari in biyo mu gaisa. Bari in tashi in tafi saboda ki samu damar yin aikin ki ko?
Asiya da Khadija ba su taɓa daina wannan abin da suke ba. Ni da madan za ta biye mun ko da wallahi tallahi dukkan su cire su za ta yi a gurin.
Wallahi mun san farin barbela, kowa ya san ya gashi ne. Idan munafurci abin yi ne, ku ci gaba da yi, muna sanar da kowace shegiya.
To kuma ke menene abin zage-zage? Idan an muku laifi ku fito ku faɗi abin da aka muku, ba wai ku tsaya kuna wani zage-zage ba. Aikin banza, aikin hofi. To kuma ke menene abin zage-zage? Idan an muku laifi ku fito ku faɗi abin da aka muku, ba wai ku tsaya kuna wani zage-zage ba. Aikin banza, aikin hofi.
Aikin banza, aikin wofi, komai girman giwa baya hana zaki gurnani wallahi. Ku sai ku zo kullum ai ta abu ɗaya a group ɗin nan, babu wani wanda zai iya hukunci a group ɗin nan, shi yasa kullum ake maimaita abu ɗaya, kullum abu ɗaya ake, saboda wannan harkar babu hukunci, ba girma a ciki. Duk girman giwa ba za ta hana zaki gurnani ba wallahi. Shikenan a ce kullum wannan group ɗin babu wani babba ba yaro, kowa idan ya tashi ba wani discipline, kowa abin da ya ga dama yake. Shi yasa ko wannan group ɗin ba za a taɓa samun abin arziki ba saboda ba girma, ba wani mai kwaba a cikin mu.
Ke Amal, wani lokaci baki da kunya wallahi. Ke wani matsayi kike da shi da har zaki saka baki? Kina ƙoƙarin yi wa mutane rashin kunya, ki kiyaye mu. Ba mu tara ku a nan don ku tayar mana da hankali ba.
Halo Zara, ya aka yi ne?
Ba ki ha online ba. Rigiman nan fa da kika gaya min gashi nan ana nan ana ta buga shi a cikin group ɗin nan.
Ba dai mutumiyar ba.
Akan ta ne mana, wallahi in gaya miki akwai latest labari kuma na ga baki a cikin gidan.
Kin san idan Abdulaziz yana gida, bana hawa online.
Na san idan yana nan baya son wannan chat ɗin naki. Mu ma a ɓoye muke, sai dai kawai Allah ya yafe mana.
To yanzu dai dan Allah gaya min labarin nan a gurguje.
Ke Amal, wani lokaci baki da kunya wallahi. Ke wani matsayi kike da shi da har zaki saka baki? Kina ƙoƙarin yi wa mutane rashin kunya, ki kiyaye mu.
Ina kusa kuma ina jin ku dukkan, na ji abubuwan da kuka ce, kuma wallahi tallahi abin da nake so ku gane, ku shiga hankalinku. Nan zan iya hukunta duk wacce ta kama tashin hankali a cikin gidan nan. Kun san hali na sare, ba na ɗaukar rainin hankali. Duk wanda za ta kawo mana fitina zan cire ta a gurbin nan, babu abin da zai faru. Aikin banza, aikin wofi, ku dinga kawo mana rigima a cikin group.
Wannan group ɗin naku baya rabo da rigima.
Shi sha'anin mata dama ya haka yake, in dai ka tara dole kai haƙuri. Karamar yarinya ta zo tana gaya mutane maganganun banza. Duk ta daina mutane, karamar yarinya kamar wannan.
Idan yanzu ki ajiye wayan nan.
Kin ga na kawo ki nan dan ki bani time ɗinki, amma kin zo kina ta danna waya waye waye. Haka
Yanzu dan Allah danna wayan ma laifi ne? Ka bani dan taɓa waya mana dan ji daɗi.
Na kawo ki nan ne don ki samu lokaci na ba dan ki danna waya ba. Wannan group ɗin ba na son sa wallahi.
Kaga, ni fa ba zan iya fita daga cikin Akwai Ƙura ba. Kawai dai kai haƙuri.
Kar fa ki manta, har yanzu da haushin ki a raina wallahi. Lagos kika tafi, ban sani ba sai dai na ganki a story. Sannan kuma yanzu kike nema ki ƙara ɓata min rai.
In dai akan Akwai Ƙura ne fa, sai dai kai haƙuri. Dan gaskiya ba zan iya dainawa ba.
Lalle kam zan fita fit.
Mutuka raba, tun da ka shigo sai ka zauna wallahi.
A hakan?
To wallahi bara in gaya maka, ni soyayya ta kamar kabari take. Idan ka shigo ba za ka fita ba sai ranar busa ƙahon nan ƙahon tashi.
Waya ce fa a hannunki, ba mata ni kike ba.
Na aji.
Ki ci abinci mana. Me haka?
Ka gane Jona, abin da za mu yi da kai shine ku shigar da su cikin schedule ɗin next week. In kun gama, then you will let me know da Allah. Na yi latti, ina son je meeting ɗin su Ibrahim yanzu a gurin aikin su. Eh, sai kira Ibrahim, sai ya masa forwarding email ɗinsa. Ni kuma in na zo zan duba da feasibility study ɗinmu da blueprint baki ɗaya duka da Allah ba su da Allah. Ba matsala, ba matsala, sai lauyoyin su sa hannu.
Kana ta kwaɗa min kira, ina ƙoƙarin haɗa ma abinci ne fa.
No, da kin bashi. Na zauna na sha'afa, sai yanzu aka min text ashe muna da meeting da wani organization yau ƙarfe 7:30 na safe, kuma na yi latti.
To ya kake son yi da abincin kenan?
Ki yi haƙuri, ki bari in je in yi wancan meeting ɗin in dawo. Na dawo ba muna tare ba, kuma za mu fita unguwa. Mu je, ki raka ni mota. Wannan ba wayan ki ba ne yake ƙara?
Shi ne, kawai ka bar su.
Ya za ki ce a bar waya, waya tana kara tana ringi, baki ɗauka kin duba baki ce a barta? Ki ɗaga ki tabbatar da waya ke kiran ki, in ya so sai ki ce a bar shi ɗin.
Kai ka fi min wayan muhimmanci, ko ba haka ba ne?
Na san na fi wayan ki muhimmanci, amma lokuta da dama za a zo a dinga kiran ki a waya, a dinga kiran ki a waya, ba za ki ɗaga ba, sai daga baya mutum ya je shiga wani uzurin kuma ke sake da ki dinga kiransa. Ki daina irin wannan ɗabi'a, ba ta da kyau. Waya buƙatar rayuwa ce, in an kira ka ɗaga, ka ba da amsa, ka fita daga wannan uzurin, shikenan.
To na ji.
Mu je ni ki raka ni in tafi. Don Allah don Annabi, har in dawo kada in ji wani ba ya dame ni a kunne ko wani abu da zan zo ina tunanin cewa an yi kaza, an yi kaza. Don Allah, don Allah.
To insha Allah.
Eh, insha Allah ki, insha Allah ki irin insha Allah mahauciciyar dabba. Insha Allah ba zan yanka ta ba sai ta haihu, kuma yanzu in ya ga za ta kasa zai kama ya yanka. Dan Allah ni da ina ga miki.
Allah ya kai ka lafiya, ya dawo min da kai lafiya.
Amin. To yanzu shiga gida, akan idanuna an ga kin shiga gida sannan ni in tafi.
To shikenan.
Ki kula da kanki. Bismillah.
Waye wannan yake ta kwaɗa min kira haka? Ko dai Zara ce? Group admin madam? To me yake faruwa haka?
Wai kina ina ne? Ba ki ga wannan wawancin da wannan wawan yarinyar take aiko mana shi a cikin group ba can ɗazu?
Ke fa idan idanunki suka rufe ba kya tsayawa ki bi komai a sannu. Kawai sai ki hau faɗa.
So kike a raina min hankali ko kuma wayo, ina ji ina kallo ne shiru?
Wai me yake faruwa ne? Zara ta kira ni, da kaina ban san me yake faruwa ba. Kuma kin san Abdulaziz yana nan. Shi yasa.
Kina monitor sannan kuma ta biyo admin, amma baki san me yake faruwa ba?
Bari in je in saurari abin da yake faruwa ko?
Ki je ki shiga daga abin da sai zaki sha mamaki. Wannan wawan yarinya haka kawai ta kawo mana faɗan saurayinsa a cikin group, abin da mu da kanmu muka hana a ringa yi.
Ok, bari in duba ko?
Gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Magana nan fa ta riga da ta faru ne. Don haka a lallaɓa muku kuma mu zo mu yaɗa jarida ehe.
Shegiya Abida da Khadijan Didi. Wallahi kuna sanya mana nishaɗi a cikin wannan group ɗin.
Babu yadda za a yi mana wannan a cikin group mu yarda. Don haka duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Mu ba tsoro muke ba, shi yasa muka fito za mu faɗi abin da yake faruwa. Ita ai uwar gayyar ta san komai.
Kai da Allah ku daina mana surutun banza bayan ba mu san abin da ke faruwa ba. Ya za ku sa mutane cikin zargi? Ku yi magana mana kawai kowa ya san me yake faruwa da Allah.
Ba sai kun tayar da hankali ba, yanzu za ku ji bayani dalla-dalla. Wannan munafukar karama ita ta fara ƙoƙarin ƙwacewa Asiya saurayi, kuma ba za mu yarda ba, shine muka kawo magana cikin group. Don haka ga hotuna nan za mu turo waɗanda za su zamar mana shaida.
To fa, haka aka yi? Wannan lamari yana min daɗi wallahi.
Kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu. Zan zo yanzu yanzu a duk inda kake. Kuɗin nan suna gida, ban kai su banki ba. Suna gida, zan zo in kawo maka. Zan kawo ma kuɗin nan. Ai ko ƙasar nan na bari, ko ina nake, ko ƙasar nan na bari, wallahi zan zo in kawo ma kuɗin nan duk inda kake. Yawwa, kwantar da hankalinka insha Allah. Babu wani damuwa insha Allah, haka damu kanka maza. Ba ni kawai 'yan mintuna kaɗan. Yanzu insha Allah. Yawwa, babu damuwa insha Allah.
Hello? Monita Khadija.
Ashe wannan ɗan abin ne shine ya ɗaga kowa hankali a wannan gidan?
Ke dama can haka kike so. Ba kya son zaman lafiya in dai akan su Asiya ne.
Ai su Asiyan ne ba su da kunya. Abu kaɗan sai su dinga zagin mutane. Ba ki ga kwanakin baya da suka kai mu police station ba?
Abinda group admin take tsoro kenan. Kin san an mata gargaɗi ta ce ta yadda.
Kuma gashi Allah ya ɗora madam son wannan group ɗin kamar ranta.
Ai dole ta so group ɗin nan. Dan gaba ɗayan mu ji muke yi kaman a makaranta.
Yanzu dai dole in leƙa gidan in ga me ake yi, ko?
Ai akwai ƙura group, jinsa muke kaman a jinin jikinmu. Ai ki leƙa kawai, ni ma jira nake idan daɗi ya zo, da wuri zan ƙaraso.
To Zara, waye bai san halinki ba? Ki ce wa zaki zo mutum so 70, to bai fi so uku zaki zo ba.
To ai sai ki ci gaba.
To shikenan, naji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ban gane ba, ina wurin sa caji haddasa ta Malam Audu, daga ina ke haka babu cewa zaki zo ban.
Salamu alaikum.
Hanya. To ke aida da cajin, aida kin jina a group. Babu caji ne. Ke ko WhatsApp da cinye caji?
Wai tare kuke ne?
Sai dai yanzu muka haɗu. Ba ni muka shi.
Humaira ta Malam Audu. Ina muka haɗu mu da ba unguwar mu ma ɗaya ba?
Ke ku ba gulma ne ni fa ta ciyo ni kun ganna na. Wallahi ko tambaya ban yi ba. Na ma sa a biye gari.
Gulma kuma?
To ai jirgi ɗaya da ce ta ɗibo mu ne da ita.
Kun ga wallahi ku kiyaye ni. Kun fi kowa sanin halin da nake ciki.
Ƙarshe dai cewa zaki mai shiru ko saboda tana da DPT da DPO, kar a je a rufe ta a prison.
Prison kuma? Kin san prison?
Anya ba taɓa zuwa ba kuwa?
A na ga alama.
To idan ma na taɓa zuwa, tsoron me zan je? Kin taɓa ganin wanda ya shiga prison ya fito ya ji tsoro?
To me na fusata?
To ni dai ya ishe ni haka.
Wani hali ake ciki a group ɗin ne?
To ai in ga miki, tunda ne gargaɗi ban koma ba. Dan yanzu na dawo, kuma tunda na dawo nake ta aikace aikace a cikin gida, ba ma samu na duba ba.
Ai yarinya na Asiya da Fa'iza yan iska ne.
To amma tsaya, idan banda abin karama me kai ta shiga rayuwarsu? Na ganta yar karamar yarinya da ita.
Soyayya? Wane ne ya ce ita Fa'izan ta bari a ƙwace mata shi? Ko kuma ta gode wa Allah? Dan duk namijin da ake sinacin ɗin shi to ba namijin gaske ba ne.
A'a, Humaira. Wai ba na ga kin yi removing a group yanzu?
A'a, kun sani mana. A ce yara suna karya doka, suna rashin kunya a cikin gida, a ce ba za a cire su ba? A kan me? Shi yasa na yi blocking ɗin kowace na cire ta.
Haba Humaira. Mu da muke so a kawo sasanci, ga taro ya gabato, kin san fa sun ba da contribution. Khadija, kina jin mafa.
Ani na kasa magana ne, Humaira. Anya baki sauran hannu ba kuwa?
Idan babu mataki, me yasa za a ƙirƙirar doka? Idan babu hukunci, me yasa za a ƙirƙirar hukuma? Babu amfanin mu dinga nanata abu ɗaya. Duk wanda ya karya doka dole mu karya lagonsa. In ya so ko daga baya ne ma mai da shi.
To kuɗin su fa?
Mun ci. Wai me amfani na ne a gidan nan ne wai?
Discipline master, second admin mai cirewa.
To me yasa za ku samu baki? Kai, duk wacce ta yi muku magana ku ce ni na cire ta. Domin sun sa ni na cire sa ɗin.
Ni fa ku tsaya, ba kowanne maganar nake muku ba. Ina muku maganar kuɗin su ne. Sun ba da kuɗin anko kuma gashi an riga an kai ɗinki, yaya za a yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Wani wani?
Ikon Allah, lafiya lau. Wai yau na ganka a gidanmu da rana haka, ba aiki ne?
Mama, idan kika ce yanzu na zo da rana, wani in ya ji sai ce ba na zuwa da rana.
A'a, ba haka ba ne. Ai na san ɗan nawa ne baya wasa da aikinsa.
Wallahi kawai dai kawai na dan samu dan tazara ta ɗan lokuta, sai na ga ya kamata in zo na. Kawai shi ne.
To ya yi kyau. Ya mutanen gidan?
Wallahi gida kowa da kowa lafiya.
Masha Allah.
Alaikum salam. Gara uwa zuba a ciki.
Na'am.
Gara uwa zuba a ciki za a zuba ne?
Wallahi umma, irin wannan jijji da shi da kike yi, shi yasa yake ganin cewa yafi kowa gata a gidan nan.
To banda abinki Sadiya, ba dole in ji da shi ba.
Na fi kowa gata mana.
Na farko dai gashi ɗana. Na biyu kuma gashi da sunan mahaifina. Kin gani ya ci darajar wannan ko? Ku ba a ji da ku kenan?
In ba kya ji da mu.
Kai.
In tambaye ki. Wannan kishin da kike nuna, wannan babbukan da kike a kaina na menene?
To shi fa wuri biyu fa ake ji da shi, ga a ji da shi a gidan nan, kuma sannan matarsa ma ta ji da shi. Mu kuma mun koma ko oho.
Ai halinku ne da shi ba iri ɗaya ba. Yanzu ko abu ne in na ce ba na so a yi haƙuri, an dinga min ban baki da rarrashi da sai na bari. Haka kuke yi. Shi kuwa duk abin da na ce ina so shi ake, in na ce ba na so kuma haƙuri ake yi.
Aikin ji da kanki.
Kai, rigima.
Ina Ina Nafisa?
Tana cikin ɗaki.
Ba ga irin ta nan ba, rashin jin nasu. Na hana fita, aka matsa min sai na bari an fita, aka fita shine Nafisan tana nan ta gurɗe hannu.
Subhanallah. Mama na ce Khadija ta zo ko ta zo ta tafi ne?
Khadija a gidan nan? Khadija ba ta zo gidan nan ba.
In ma ta zo, na san iyakanta falo. Don kin san halinta kenan. Ka san ita ba ta da hali mai kyau.
Wani irin iyakacin ta falo? Wai Sadiya, yaushe zaki ɗauki Khadija ta zama a matsayin yayaki ne? Khadija fa matata ce. Idan baki mutunta ta kin girmama ta ba, waye zai girmama ta?
Wa?
Dakata Sadiya.
Kiyaye.
Dakata. Abdul. Abin da nake so da kai shine, Khadija kowa ya sani matarka ce, amma kuma su ma ka sani cewa 'yan uwanka ne, ciki ɗaya kuka fito. Ya kamata ka dinga yi wa matarka faɗa, kana taka mata birki akan wasu abubuwa. Ba wai ina son goyi bayan 'ya'yana ba ne, a'a, ita ma 'yata ce, amma akwai abubuwan da ya kamata ka taka mata birki. Ka ringa nuna mata cewa waɗannan 'yan uwanka ne, yadda ta san mutuncinka to ta san nasu. Su ma ina yi musu faɗa, don haka ita ma ka dinga ja mata kunne.
Baranga.
Ya kamata dai a ringa
A bar maganan nan, je ka abinka.
To amma umma ni dai ya kamata.
Ke Sadiya.
Kin ga wannan Khadija? Kin ga wannan matan?
Sadiya. Sadiya.
Duk da na ƙara zuwa gidan nan ta man kallon da bai gamshe ni ba ko, sai dai a je a kwashe ta.
Ki da kiyar mutane?
Duka ma kai.
To idan an kwashe ta za a zo a kwashe ta biyu. Dan ni ma za a zo ina zaune sai dai in ji an rufe ni da duka.
Wala ba wanda ya Ba wanda ya sai kwashe ki, ba wanda zai.
A'a. To in zaki ji magana ta, babu ke babu sa hannu a matar wani. Babu ruwanku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa yaya.
Ya hannun naki?
Hannu da sauƙi.
Allah ya sauke. Na kira ki a waya kin katse saboda na fara miki faɗa ko? Shi yasa nake yawan gaya miki cewa ku dinga zama a gida, ku dinga zama a gida. Idan da kina zaune a gida wannan abin ba zai faru da ke ba.
Amma to ai yayi, ai tsautsayi ne, ko a gidan nake zaune hakan zai iya faruwa.
Kaddarar gida da wannan kaddarar daban. Nafisa, idan da a gida ya same ki wannan abin ta wata sigar daban zai zo miki, ba wannan sigar ba. Don Allah ki dinga kiyayewa.
Ba damuwa, insha Allah zan dinga kiyayewa.
Wal wannan yaron Sadiq na ji an ce har yanzu da na raba ku kina tare da shi. Nafisa, na miki gargaɗi akan cewa wannan yaron ba mutumin kirki ba ne ba. Wannan yaron bai dace da zama surki a cikin wannan gidan ba. Ya kamata ki saka wannan magana a kunnen ki ta miki amfani. A matsayina na yayanku ya kamata ce in na gaya muku magana kuna ɗauka kuma ku muhimmantar da ita.
Na san ba wanda zai gaya ma wannan magana sai wannan munafukar matar taka. Kuma wallahi sai mun yi maganinta.
Munafukar matata Nafisa.